Sarki ya hana, sarki ya hana, sarki ya hana, sarki ya hana. Sarkin me ya hana, don haka me yau mu baya. Sarki ya hana, sarki ya hana, tunda sarkin me ya hana al'umma ba mu ba magana. Tunda sarki ya hana, sarki ya hana, tunda sarkin me ya hana al'umma ba mu ba magana. Tunda sarki ya hana, yanzu sarki ya hana.
Abin da isa muka yi kira muka tara ku a nan fada, to wata sabuwar doka ce wadda nan fada ta naɗa ta. Kuma daga yau kuma daga yanzu duk wadda ya aje baƙo a gidansa ba tare da sanin wannan fada ba, kowane ne kuma kowane ne kuma ko ɗan waye, doka za ta yi aiki a kansa abinda fadar nan ta sharaɗa.
Allah ya taimaki mai gari. Wato wannan doka ko da ɗan uwanka ne za ta yi aiki a kansa.
Kowane ne aka ce, ba ɗan uwana ba ko ɗana ne, doka za ta yi aiki a kansa.
Ranka ya daɗe, yana nufin cewa misali idan ɗan uwana ne ko da ɗan uwana na jini ya zo daga birni, ba halin na sauke shi a gidana sai na kawo shi fada.
Wannan ya zama tilas, domin dai kuna so ma dai mu fayyace muku abin. Ita dokan nan ba ma daga fadan nan aka sa ta ba, daga cikin birni aka kai kowane irin dagaci aka kai masa wannan doka, saboda ƙasar ta riga ta barkace, komai za a yi baƙo ba zai zo haka kawai ya zo ya yaƙi ɗan gari ba, to sai mun san ya.
Amin. Yanzu wannan yana nufin umarni ne kenan, ba shawara ba ne?
Ba shawara ba ce, umarni ne, tunda mun riga an ce daga can mu faɗa wa muku kowaye kuma ko ɗanwa, ka san abin ya fi ƙarfi na, to ko ɗana da ya taka wannan doka, babu shakka doka za ta yi aiki a kansa.
To godiya muke ranka.
Sarki ya hana, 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 sarki ya hana.
Salamu alaikum. Malam.
Ta annabi.
Malam, har sallama na maka, me kake tunani ne?
Ta annabi, ai ban ji ba, amma amin wa alaikum salam. Ai wato ainihin ta annabi na shiga wani nazari ne. Domin yau mai gari ya saka doka, kuma dokan lallai za ta yi tsamari a wannan gari.
To, wata sabuwa wai an ce kurma ya rera waƙa. Wata irin doka ne kuma wannan?
Ai wato ta annabi, wannan doka da mai gari ya faɗe ta yau ɗin nan, ya ce duk wanda ya yi baƙo a wannan gari, ko da ɗan uwanka ne, sai ka kai shi fada mai gari ya gansa, sannan a yadda ya zauna a wannan gari. In kuma ba haka ba, Za ka fuskanci hukunci mai tsananin gaske, domin ya faɗa cewa shamaki shamaiko zai bulale mutum. Yawwa, sai dai ba mu san me nufin shi ba, domin Hausawa sun ce ruwa baya tsami banza.
Haka ne mai gidana, Allah dai ya sa mu dace.
Allahumma amin.
To ni mai gida bari in shiga ɗaki.
A fito lafiya. Ni zan ci gaba da zan carbina.
To masha Allah, Allah ya taimaka.
Saboda magauta, domin akwai su a wannan ƙauye.
Gaskiya ka.
Zan yi ta tofe su. Wallahi. Akwai su aladun kasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka nutsu kai.
Dauda.
Ka nutsu Dauda.
Dauda. Dauda. Me ya faru?
Wa iyazu billahi.
Aljana ce.
A ina Dauda?
Ta biyo mu.
To ka kwantar da hankalin. Malam Ladan.
Taimaki me.
Ka tashi ku tafi tare da shi. Ku je ku samu Sankira. Ku je ku ga abin da yake faruwa.
Wurin aljanan za mu tafi tare?
To Malam Ladan, kai da kake wuridin aljanu da daddare, na aljani ne dai baka tsoro.
Gaskiya ne, domin jiya ma sai da na kira Ifiritu na bashi aika ya tafi can.
To wataƙila ma ko ganin ka yi a nan ya rarako su waɗannan.
Ka san idan ina wuri za ka iya samun aljanu suna zuwa ina gaisawa da su ba ta tashi mu tafi.
Shi kenan in kun je can ma.
Tashi Aljanin banza.
Kana mu zo mu ga aljannan banza ba.
To ni ban ga wani aljini ko guda a nan wajen ba.
Ya zai. A nan ku yi.
A ina?
San kira. A ina? Kai.
A ina?
Ina.
Wallahi a nan ku.
Aljani ya ji maza, ai guduwa ya yi, amma idan kere na yawo, zabo na yawo, za a haɗe duk daren daɗewa.
Yanzu kana tabbatar da zuwanka aljanna ya bar wajen nan?
Sai ni Kaura dogon daji, a ji ni a ruga, sa maza gudu.
Kauran daji kana faɗa da aljani?
Can kake sa.
Ya da sa.
Malam Ƙaura?
Mallada.
Bismillah Malam Ƙaura.
To, amma dai lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau Ƙaura.
To shikenan.
Assalamu
Wa alaikum salam. Alhamdulillah.
Ashe kuma abin da ya faru da yaran
Eh wallahi.
Wai aljani ya biyo su sun gudu.
Malladan, malladan. Ai aljani ya biyo yarana, amma ni Kaura dogon dawa. Zuwa na ke da wuya. Aljani ya gudu.
Shi aljanin ya gudu?
Eh, warewa yi. Ai da ya ji maza.
Wato ya gudu.
Guduwa yi.
To a kiyaye dawowan shi. Ni zan shiga.
To shikenan. Ai ko ya dawo ina gaya ma zai same ni zinzin nake.
To shikenan.
Eh. Sai ka gaya mai.
Ko kuma shi ya zanzan da kai.
Ba mamaki ina tunanin cewa kai ladanin nan to Allah dai ya sani. Ina na aiki na cikin gona ya kira na zaci wani magana kirki ne. Aljani kuma ai ya san waye ne.
Ni bako ne daga birni, Aka turo ni nan garin. Na zo ne ina so na ga mai gari.
Wato ainihin faɗuwa ta zo daidai da zama, domin akwai dokoki da mai gari ya saka a wannan gari.
Dokoki kuma?
Sosai ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina tare da wani babban bako da ya zo daga birni, amma zai gabatar da kansa.
Bako, barka da zuwa. Kuma mune maka maraba da zuwa.
Godiya nake mai.
Me ke tafa da bakon namu?
Da farko dai sunana Yusuf Khalid.
Yusuf Khalid.
Afwan. Ina aiki ne da ma'aikatar raya ilimi da ilmantarwa, ma'ana yaƙi da jahilci. Shine gwamnati ta turo ni nan garin na Zuru.
To, Malam Khalid, mune maka maraba da zuwa, kuma in Allah ya so ya yarda, za a ba da haɗin kai. Malam Liman, ashe gwamnati tana sane da mu, da mu mun sani. Inda yanzu gashi an ce an turo mana malamin yaƙi da jahilci don mu sa 'ya'yanmu, ko mun gode. A wannan baƙo namu ne kuma a yanzu sarki na.
Na'am, Allah ya taya ma sarki.
Baƙonka ne, ka ɗauke shi ka kai shi masauki.
Allah ya taya ma sarki. Allah ya taya ma.
Kuma bayan ka kai shi masauki, ka shiga lungu da lungu ka gaya wa jama'ar gari, maza da mata, yaro da babba, muna neman sa wannan ƙofar fada da ƙarfe 4.
Za a kuma gaya ma kowa da kowa. Kowa.
Wato ainihin in kun tafi da shi, a tabbatar da an dafa masa ruwa ya ɗumama jikinsa, sannan a neman masa tuwo wanda zai kame kansa a basa ya ci.
Mai gari ya aiko mu, kuma ya gaishe ku, ya ce a sanar muku bayan ƙarfe 4 ana buƙatar ganin kowa da kowa a fada. Za a yi yaƙi da jahilci, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Eh kuwa jama'a!
A sai kira ya aka yi.
Mai gari ne yake neman kowa da kowa a fada saboda za a yi yaƙi da jahilci.
To. Yaƙi da jahilci?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gode da jin labarin nan naka. Na gode.
Yanzu yanzu nan fa.
A'a, kana bayani. Ai ni ne za yaƙi da wuce ka tafi kawai. Ni na san me za a yi. Sai ni kaura dogon dawa. Yau za a yi ta. Muna garin nan jahilci ta zo ta mamaye katangan sarki. To bari mu je. Ai yau ne zan yi fito na fito da jahilci. Radio, ɗauko min ɗamara na. Yau ba yadda za a yi a zauna a garin nan lafiya. Ke kin san abin da yake faruwa a garin nan? Ina tafiya yanzu na tarar da Sankira yana shela cewa jahilci ya mamaye katangar mai gari. Ana bukatan jarumai da za su je su yake shi. Fito mun da ɗamara na yanzu.
Ba zai yi a zauna ba. Me gari da kanshi jahilci.
Ba yadda za a yi muna garin nan jahilci ya zo ya ci garin nan da yaƙi. A matsayin mu na jarumai. Wai me kike a ciki ne? Miko mun, miko mun.
Yo shi jahilci in ban da wauta.
Ai ina baki labari.
Mai gari.
Gidan mai gari jahilci ya mamaye katangan sarki. Yau ana bukatan jarumai.
Saka min nan. Ai yau ɗamarar nan.
Ɗaure mu.
Gyara ta nan. Ka. Jahilci da wauta.
Ɗaure man, ɗaure man.
To ni da jahilcin ka zo ka nemi tsuma. Gata.
To, ɗauko mun adda, mi ko mun addana. Ai yau ba ci sai jimami. Ɗin nan. Ai huhu! Ai huhu! Sai ni an ladiyo ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi. Yau idan na ga jahilci ba gudu sai jimami, ido na idon jahilci sai na kashe jahilci kai. Ai huhu, sai ni tubalin toka a hauka a zame ka hau mutu ka zauna daidai sai na dawo.
Sai ka gama da shi. Sai ka gama da jahilcin nan. Ya gama gwamnati da jahilcin nan yau ni jama'a, yau ni na ga tashin hankali jahilci gidan mai gari. Bai san ya akwai jarumi irin ka ba mai gida. Ina ga idan jahilci kai mun magani shi. Yau ka ga shegantaka jahilci wa gidan mai gari jeje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau mu muka ga annoba jahilci cikin gidan mai gari. Dan Allah ka kashe shi. Yau ina ga bakar rana.
Jama'a, wannan shine malamin da aka turo mana daga Sinni. Wannan shine dalilin da ya sa na ce kowa ya zo ya ji da kunnensa, ya ji abin da zai faɗa.
A nuna mun jahilcin. Na ce ina jahilcin yake, ido na idon jahilci. Na ji labarin cewa jahilci ya zo ya mamaye katangar mai gari. Mu kuma idan muna cikin garin nan, ba wani abin da zai zo ya ci garin nan da yaki. A nuna mun jahilci.
Malam Yusuf, wannan su ne ake kiran jaruman gari. Wannan tamkar da goma yake a nan gari. Amma yanzu abin da ya kawo shi bai san abin da ake ba ne. Don haka, ƙaura, samu waje ka tsaya ka ci abin da ake yi.
Ɗan kai daɗe. Ni fa na so a nuna mun jahilcin nan.
Bari ka
Yau in yi durr da shi.
Ina ƙaura yake? Na ce ina ƙaura yake?
Gani na.
Ba na hankalin. To ƙaura, wannan yaƙi da jahilci da ake magana ba dabba ba ne ko wani abu da za a je a yaƙa. Ilimi ne, ilimin boko, wanda in aka zo aka faɗakar wa mutane aka koyar da su suka ɗauka ya shiga kansu zai amfane su gobe. Ba ma ga ku ba, har ga 'ya'yanku za su ci moriyansa da jikoki da za su taso. Ba wai yaƙi ba ne ka ɗauko adda kana a ina jahilcin yake a nuna ma shi. A'a, ilimi ne za ka yi yaƙi da shi ba sai da adda ba. A ƙwaƙwalwarka da biro da fefa za ka yaƙe shi. Da fatan ƙaura ya fahimta.
Ai, ku kenan da ya zama dole a kanku. Amma ni ba ni fa ba karatun boko. Yawwa.
Amma ku ƙaura kana tare da ɓacin rai tunda ba za ka yi ilimi ba.
To, ni dai kaga tafiya ta ranka ya daɗe.
Dawo nan. Ƙaura?
Malladan.
Dawo. Wato duk abin da ake faɗa a wannan wuri, kai hankalinka baya wurin. Wannan abu idan bai amfane mu ba, yaranmu za su amfana da shi. Saboda haka maza ka je ka tuɓe wannan abu, ka zo ka zauna ka nemi ilimi. Domin abin da Yusuf Khalid ya zo da shi wannan gari na Lazuru zai amfane mu. Saboda haka ina umartanka da ka je ka dawo, ka cire wannan gashin baki.
Au, ai sai ku yi, tunda ku kun riga kun kudire niyyar sai kun yi wannan karatun boko. Kun to ni bari ka ji gaya wannan. Dukka yara na, na riga na ɗau alwashin cewa ba za su yi wannan karatun bokon ba. Tunda dai ku kun riga kun kudire niyyar sai kun yi wannan ilimin boko. To ni ba ni ba ilimin boko.
Amma kana tare da ɓacin rai.
Ka tafi.
Tunda ba za ka yi ilimi ba, ‘ya'yanka ba za su yi ba, ka gama yawo.
Zancen banza zancen wofi. Mu za a wahari gido. Eh? Wannan iya shege ne. Ya za a yi a tara jarumai a je ana musu maganan mata?
Da gida wani bokon ne kuma ya taɓa ka?
Wai kiran da mai gari ya yi. Wai an je wai boko za a yi, wai karatun boko za a yi. Wai wani ne ya zo daga birni zai koya mana karatun boko a nan garin namu?
To amma ji ne ai kama an yi shela ne wai an ce a zo ƙofar mai gari za a yaƙi jahilci.
Ai shirme ne kawai. Wai sunan karatun ne yaki da jahilci.
Kai.
Na zaci za a yi fito na fito ne mu kara a san cewa da maza a garin.
Yanzu har su malladan sun amince da wannan ƙudurin mai gida?
Ai Allah wadaran naka ya lalace. Ba da ni ba gada kotu.
Ni da boko har abada.
Ta annabi. Ta annabi.
Na'am mai gida.
Wato ainihin wani ci gaba ya zo mana wannan gari.
Ci gaba kuma mai gida, wani irin ci gaba?
Babban ci gaba kuwa. Domin an turo mana wani mutum daga birni ya sauka a wannan gari, zai ringa koya ma 'ya'yanmu da mu da matanmu karatu. Yanda za mu dinga rubutawa kuma muna karantawa. Kin ga kenan mu ma za mu zama irin wa'en me sunan mutanen nan ne?
Larabawa mai gida.
Larabawa ko kuma Turawa ko kuma irin zabiya ɗin nan. Kin ka ai ina kewar in ganni da abin rubutu.
To masha Allah mai gida, Allah abun godiya.
Wallahi wallahi.
Gode wa Allah.
Ai in na shiga masallaci zan gode ma Allah sosai.
Ta alhamdulillah. Ai mun ji daɗi wallahi.
To, ba wani abu ba ne ya sa na kira ku. Illa akan wannan maganar sabon Yahudancin nan da aka shigo mana da shi garin nan. To na kira ku ne don na ja muku kunne. Idan kunne ya ji, to jiki ya tsira. Ta wannan maganar karatun boko, to ni ban yarda ma waninku ya je wannan makarantan ba, kuma ban lamunta ba, haka zalika ban amince ba. Duk wanda ya je ba da umarni na ba.
Haba gaskiya mun ka mana haka baka mana adalci ba wallahi. Wannan karatun fa nan gaba da shi za a dinga ci ana sha. Amma ka ce ba za mu je ba? Awa, awa, an kai ka tsufa mu sai ka bar mu.
A'a.
Kai irin yaro mahaifin naka ne yake faɗe kake faɗe. Kai kana neman albarka kuwa. La ilaha illallah.
Bar shi Ladiyo, yaro ne. A je zuwa wai mahaukaci ya hau kura.
Juyo, juyo. Ka kwalo ban yaro kawai.
Ni na san matakin da zan ɗauka. Ko ba haka ba?
To mu lokacin iyayenmu kallo aka yi maka daido ka san me ake nufi, amma yaran yanzu ko faɗuwa zai ba za su sani ba.
Haka yake. Ni na san matakin da zan ɗauka. Ba dai ni ba ne. To dalilin da ya sa na tara ku anan kuma hukunci na yanke ba shawara nake nima ba, umarni na bayar.
An yi an gama.
Ya zama dole.
An yi an gama.
A gidan nan.
An yi an gama.
Ai manga.
Allah kaura bana fa gona fa yayi kyau fa.
Ah, alhamdulillah.
Allah ya banya yayi kyau.
Komai yayi daidai. Ina gaya ma. Yanzu suna tahowa.
To ba damuwa. Mu nake jira ai su zo kawai mu wuce.
Asalin masaran ne idan ba an dan yi ciron ciyawa ba. Wa alaikum salam. Lafiya. Lafiya alhamdulillah. Hudu. Ina Dauda yake? To kada ku yi mamakin ganin manga Fulani. To ba abun mamaki ba ne. Abin da ya sa na kira ku, saboda wannan Yahudanci da aka zo mana da ita garin nan, ni ban yi na'am da wannan Yahudanci ba. Na riga na yanke shawarar cewa da Hudu da Dauda zan ba wa manga Fulani. Ku je can ku ta kiwon shanu, kun ga za mu samu arziki duk shekarun da kuka yi za mu tara yawan shanaye yadda za mu zo mu tara a gida mu samu rufin asiri. Ya fiye wannan karatun boko.
Kwarai kuwa.
Wallahi wallahi ba zan je kiwon shanu. Kiwon shanu? Ni? Wallahi ba zan yi ba, ko za a kashe ni sai dai a kashe ni.
Kai Hudu, kai Hudu.
Wallahi karatun boko zan yi.
Ke Dauda, ga inda za ki je ki sa madara, ki sa nono, ki tara sanu. Wai za ki je kina wahala.
Wallahi ko kashe ni za a yi sai dai a kashe ni, wallahi ba zan yi ba.
Haba. Dauda! Kai Dauda!
A bershi.
Barshi.
Ba damuwa baba, in Allah yadda baba ni zan faranta maka rai insha Allah baba, zan tsaya zan tara ma garken shanaye.
Allah ya maki albarka.
To shikenan Hudu.
Allah ya maki albarka.
Allah ya ma
Ke kan insha Allah zan kula da ke. Wallahi zan kula da ke.
To.
100% za ki sa madara, za ki sa nono, komai za ki. Allah.
Na gode.
To ba damuwa.
Shi Hudu za ku tafi da shi.
To ba damuwa, sai mu tafi da Hudu.
Duk abin da ke akwai kuma dan Allah a riƙe amana.
Kar ki samu damuwa wallahi.
Yawwa, kar ya dawo mun.
A'a.
Gida ba shanu. Ina so a tara shanu da yawa. Yadda shi wannan dan uwan nashi sai ya ji kunya.
Wai Hausawa suka ce rashin jini rashin tsagawa. In kika ga Dauda bai tara in kika ga Fudu bai tara sanu ba to bai je ruga bane. Allah kuwa. Amma ya je ruga dole sai ya tara sanu.
To na gode.
Yawwa amin. Yawwa to.
Hudu bi shi.
Hudu. Fardillu ko?
Eh.
To baba.
To malam, ka ji yadda muka yi da mahaifina kenan. Wannan dalilin kaɗai shine sa ya kore ni daga gidan shi.
Amma mahaifinka ya tafka babban kuskure. Amma zai zo yi ɗan da na sani nan gaba. In sha ma Allah, kai ne naka zo ka zama zakaran gwajin dafiya. Ana, kai za ka cece sa. Allah. Kuma na yi wa alƙawari. Za mu ya.
To malam, na gode. Allah ya saka.
Mariya, ya naga kina ta fara'a, kina ta murmushi kamar wata sabuwar amarya ne.
Ganin ka ne ta kusa ya tabbata. Domin mahaifina ya ce kar mu sake tsayawa a.
Ban gane ba. Ban fahimce ki ba.
Ya shiga daga ciki. Lafiya na gani na ce maka ka gaya ma nan da kwana 3. Kina son ka turo iyayenka a zauna a haɗa gemu da gemu a tattauna maganar auren.
Na gode sosai. Kuma da insha Allah na koma gida zan yi gaggawa sanar musu da wannan magana.
To me za a yi kuma menene mafita?
Mai gari, ni na yanke shawarar zan tafi da shi birni. Ina ganin a can zan fi bashi ilimi saboda ɗa da dukiya ba a musu mugunta. Ka san wa zai taimaki wa.
Tabbas Malam Yusuf ka faɗi gaskiya. To kai ka ji, kuma dole in an tafi da kai ka zauna ka ɗebi ilimi yadda ya kamata. Sannan shi ne ake yayi a yanzu, kowane ilimi shi ake yayi da Arabic ɗin da boko, duk wanda ka samu ɗaya ne. Ubangiji Allah ya sa abin da za a gaya maka ka ce.
Eh, na gode, Allah ya saka.
Maza ake kira, ba mata ba tuwo miyar kaya gumbar dutse. Dan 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 dan. Maza ake kira, ba mata ba tuwo miyar kaya gumbar dutse.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kaji malamai magadan annabawa.
Ƙwarai ma kuwa.
Malladan, malladan.
Wato Malam Ƙaura, na ji daɗi da na tarar da kai a wannan guri. Domin ko wata shawara ce nake so na baka game da rayuwar duniya. Wato ainihin ita Mariya da ka aurar da ita, na ji daɗin wannan lamari. Domin mutuncin mace shine ɗakin mijinta.
Wannan haka yake.
Shi kuma Hudu da ka tura sa kiwo, ban ji daɗin wannan lamari ba. Abin bai min daɗi ba. Shi kuma Dauda ya ainihin tafiya birni, muna nan ko da yaushe muka yi sallah muna sa shi addu'a Allah ya taimake shi akan abin da yake kai. Amma wancan kan sam ban ji daɗin shi ba.
To ai dama ni malladan ba fa na yi abun nan don wani ya ji daɗi ba ne, na yi ne don ni na ji daɗi. Kuma tun da na ji daɗi ai alhamdulillah. Kai bari ban gaya ma malladan, wallahi da in tura yaro na makaranta ta boko Wallahi gwaran tura shi kiwon shanu, kaga shi yasa ya je tara min shanaye. Idan ya zo da shanaye kaga na fi kowa kuɗi a garin nan. Saboda haka Hudu da kake ce baya kan hanya, shi yake kan hanya. Saboda nan gaba ban san shanu nawa zai tara mun ba. Boko ko a wuta, ina ni ina yaro ne je karatun boko, kai mahaifi na bai yi boko ba, ni kai na ban yi boko ba, kaga ko ƴaƴa na ba za su yi boko ba. Dan haka kai kake bata shi. Kuma Dauda da ya bijire mun, ai sai ya ga ƙarshen shi. Eh, sai ya ga ƙarshen shi. Duk wanda ya bijire wa iyayensa ko ba zai ga daidai ba. In ya ga dama ya je can ya zama wane ne ake kira wannan Bayahuden nan, ban ma san sunan shi ba, ya ma zama shi.
Iyazu billahi, wa iyazu billahi, wato Ƙaura, ban ji daɗin abin da ka gaya min.
Na fa gaya maka ba fa na yi dan ku ji daɗi ba ne.
Kuma wannan gemu da kake faɗa ba na Allah da Annabi ba ne, domin wannan firfira da ta fito maka a fuska sakamakon daji da kake shiga ne hunturu ya bayyana a wannan gemu har ya yi fari haka. Wannan ba farin Allah da Annabi ba ne.
To.
Yawwa, shiga daji da kake ne da hucin iska da hunturu ya haifar da wannan.
Ina ji.
Allah ya shirye ka.
Aha, amin jagoran Yahudawa. Eh, haka za a kare. Karatun boko kan yara na ba za su yi ba. Boko ko a wuta? Ai gwara Hudu ya je tara mun shanu a riga. Yawwa. A zaman zama na ya zo ya ɓata mun rai.
Jama'a ga ƙaura, ga ƙaura, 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 ga ƙaura, ga ƙaura, jama'a ga ƙaura, ga ƙaura, ga ƙaura, ga ƙaura, ga ƙaura.
Amma mai gida, kana da sanin cewa cikin gidan nan babu abin da za a ci. Ka kama guri ka zauna kana ta shan hayaki, ba abin da za a ci a cikin gidan nan.
To Ladiyo, a yanayin da muke ciki, idan ba na haɗa kai na ba da wannan dafa'in, ta yaya zan fuskanci abokan gaba? Kuma duk dawan da na shiga, ko zaki ya gani, zuwa yake ya tsuguna ya gaishe ni kafin na wuce, saboda ba shi nake hari ba. To amma tun da kin kawo maganar cewa abinci ne a gida babu, yanzu zan fita, zan je na duba ko bashi zan je na yi rance na kawo a sarrafa a gida.
Ka ga ranar yaran nan. Ka kaɗa wancan riga, wancan ka kore shi daga gidan nan, da ko ɗan icen nan, ko ɗan icen nan ya ɗebo ta rage maka nauyi. Amma ka kore shi.
Shikenan. Yanzu abin da za a yi, fita zan yi, ki jira dawowa na. Za a dawo da abin da za a
A'a.
A'a, ajiye mun shi a can.
Ga ƙaura, ga ƙaura, ga ƙaura, jama'a ga ƙaura, ga ƙaura, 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 ƙaura.
Fatima, dama ina so in faɗa miki wani abu. Kusan abin da ya kawo ni kenan. Tsakani da Allah ina son ki. Kuma so na aure nake miki wallahi. Wani abin? Kuma ina da dalilan da yasa nake son ki da aure.
Wane irin dalilin ne?
Yawwa. Na farko ina da aure. Matata jahila ce. Sannan ba ta iya biya min bukatuwata. Ko ɓangaren girki, sam sam ba ta iya girki. Sannan ƙazamiya ce. Bugu da ƙari, kwata-kwatanta ba mai kula da addini ba ce.
Wannan dalilin ya sa na sha'awan ƙara aure.
Wani dalili ne yasa kake son
Eh, dalilin shine na farko kin fito a gidan tarbiyya, kuma kin samu ingantaccen tarbiyya. Bugu da ƙari kuma kin yi karatun nan na zamani. Na tabbatar in na aure ki, duk waɗancan matsalolin da na fuskanta a baya yanzu kan ba zan same shi ba. Wannan shine dalilina.
Madalla, tunda kana so ba matsala. Insha Allah ne, amma ka je ka sami iyaye na da kuka da su ba matsala ne. Mun yi abin da suka yi a kaina ba zan iya musu wasu. Kenan sai da su kenan. Ba matsala, ina ya shirye mana, ina ya tabbatar na insha Allah ku ka samu ta fara kai da wani.
Gaskiya Fatima, na ji daɗi kuma na yi farin ciki. Allah ya ƙara mana ƙaunar junanmu.
Mu'amala.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Waye haka?
Ni ne a Haji Baitullah.
Kaura.
Alhaji na wuni.
Lafiya Lafiya.
Na gajiya. Ya gida?
Alhamdulillah.
To.
Amma lafiya na ganka a burkice haka?
Eh to, lafiya ba lafiya ba. Dan yanzu haka a bayanin da nake ma Alhaji, na bar gida ruwa ruwa ne akan ruwa aka daura. Eh.
Ban fahimci me kake nufi.
Eh Alhaji, ba haka bane, ruwa ne akan murhu. Ba komai bayan ruwa, ba abin da za a ci a gidan, shine na rasa ya zan yi. Na ce to bari in fito ko zan zo gunka za ka ɗan ban rancen kuɗi. Eh, rancen kuɗi nake bukata Alhaji.
To. A ƙaura.
Na'am Alhaji.
Sakamakon karatu da muka yi na yaƙi da jahilci.
Oh.
Sun nuna mana cewa duk abin da za mu yi sai mun yi yarjejeniya. Ma'ana idan za ka ba da bashin kuɗi, ko kuma idan za ka yi wani kasuwanci, ko za ka karɓi jingina, ko kuma za ka ba da jingina, to lalle sai an yi shi a rubuce. Saboda wannan rubutun shi ne zai zama shaida. In aka yi in sa hannu, kai ma ka saka hannu.
To.
Ka yarda da haka?
In dai wannan dangwala hannu ne, tun zamanin tonon kuza. Idan muka yi aiki kan a biya mu sai mun dangwala hannu sai a biya mu.
Shikenan. Da haka ne zan shiga cikin rubuta sai in kawo ka saka hannu.
To shikenan.
Amma kwana nawa za ka bani?
Eh, a batta a rana mai kewayowa. Eh, Insha Allah.
Ba da. Na gama rubuta yarjejeniya.
To shikenan.
Yanzu sai kuɗin da kake so za ka faɗa sai in rubuta sai ka saka hannu. Dama ka ce nawa kake bukata?
5,000 ne ai Alhaji, 5,000.
Kaga ba kamar na san hakan ne. Ba da. Yawwa. To. Yanzu za ka saka hannu a nan.
To ai ka sa Alhaji saka hannun kuma ni ka ban wannan abin. Tun da can lokacin turawan idan muka yi tonon kuzan, ai akwai wani abin da suke sai mu dangwala ya sa haka kafin sai mu sa a cikin faifan.
Da wancan ɗin, da wannan ɗin duk ɗaya ne.
Ayya, to ai ba lalle ne na san hakan ba. Amma duk da haka na taɓa haka yayi.
Yau irin wannan tabawa a nan ma shi za ka ƙara yi. Masha Allah. Yanzu kai ka riƙe wannan.
Fara bani
Ni zan riƙe wannan.
Fara bani kuɗi.
Eh, duk zai zama ɗaya.
Eh?
Eh.
Madalla, madalla Alhaji, madalla. To, yanzu dai idan Allah ya kai mu rana mai kewayowa, in ta kewayo, Ni ma zan kewayo. Eh, insha Allah.
Ƙaura.
Eh, Alhaji, ina jin ka.
Kar a yi wasa.
A ba wasa, Alhaji.
Kar a yi wasa.
Haba Alhaji, ina wasa. Ai ba wasa.
Ba damuwa.
Yawwa, na gode Alhaji. Na gode.
Malam, tafiya nake sai na gan dare ya mun na ce bayan zo nasa a gidan kamun washe gari. Sai
To kin san mu garin nan gaskiya muna cikin doka. Akwai doka da mai gari ya sa duk wani wanda ba ko ya zo mishi, to dole sai ya kai shi gidan mai gari. Kuma gashi ke kin zo a sakar daren nan. Mai gari gidansa an riga an kulle. Kin ga ba yadda za a yi ni na je na buga ƙofar mai gari. Gaskiya ki sakin da dare nake ba abin da zan iya.
Dan Allah malam ka yi haƙuri, gobe da asusuba zan tashi ka. Ba sai ma ka tashe ni ba.
Da asusuba?
Da asusuba dan Allah. Dan annabi ka yi haƙuri.
Bayar Allah, tun da dai kin ce dan Allah dan annabi. To shikenan. Amma asubin farko ba na son gari ya waye kina cikin gari. Kina cikin gidana.
A'a, da asusuba.
Ba na son gari ya waye kina cikin gidana. Asubin farko za ki tashi gida.
To na gode malam.
Kin yadda?
Na yadda, na amince. Na gode.
Shikenan, mu shiga.
Ba. Ki ba. Wallahi ne ka gidan ke wani yaro a wani Allah ya Ai Allah. Ka zo ka kusa. Kukan nan cikin kake yi kuma bayan babu amfani da zai yi. Shawarar da na baka ka riga ka yi ta, to kuma kuka na menene za ka tsaya kana yi?
Ai dole ne wannan tunani. Yawa fa. Shawarar da kika bani ita na ɗau gawar da na saka a cikin akwati. Na kai masallaci, hajiya masallaci. Yanzu fa ban san wani bawan Allah ne a zanen nan zai afka ba.
Kai ka kashe ta.
Ba ni na kashe ba.
Daga taimako ne fa gawa ta zame maka masifa. To cikin ladabin Ubangiji Allah ya rufa maka asiri. Dan shawarar da na baka ka ɗauka ka kai ga wannan masallaci ka ɓoye cikin akwati. Wa ya ganka? Ko wani ya ganka ne?
Amma dole na shiga tunani. Ban san waye zai afka ba.
Can tashi can tafi sheshe. Kai kuma nan Allah ya rufa maka asiri. Da ba kai ka kashe baiwa Allah nan ba. Daga taimako ne ya zame maka asiri. Ta ka kai ko. Kar aji. Kar aji.
Da na sani ke ya ce ta sa na faɗa wani hali. Da na sani ke ya ce ta sa ina zubar kuka. Da na sani ke.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Alhamdulillah, na ga addu'ar da na jima ina yi, ita ne yau Allah ya amsa ya mallaka min wannan abu. Ba zan tafi gida. A yau babu sallah, sai dai ƙara'i.
Subhanallahi, malam, me zan gani haka? Maimakon in ji kiran sallah a masallaci sai in ganka da tare da akwati kana ja?
Wata annabi ka ji kiran sallah? Ga lamari a nan. Wato na ɗau speaker zan kira sallah kawai na tarar da wannan akwati. Wannan akwati na tsince shi ne shaƙe da kuɗi. Na ga za ki buɗe mu tabbatar da abin da nake tunani shi ne.
Malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa innahu Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, mutum ne fa a ciki nake gani.
Wa innahu na rantsa da Allah ban san me ya ciki ba. Wallahi ban sani ba, innahu Sulaiman.
Inna lillahi, malam, ka ja mana masifa malam, wallahi ka ja mana masifa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta annabi kai ma na umma da shi. Kai ma na umma da shi.
Malam, ka janyo mana masifa malam. Malam, ka ja mana masifa malam.
Wa iyazu billahi wa innahu Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Ke dai har yanzu ba za ki gyara ba. Abinci a tsaye kike ba da ƙere ne. Haba da Allah.
Me haka?
Mariya, wani irin abinci ne kika dafa da Allah kamar kin dafa abinci da kafa?
Abincin na kake kira kamar an dafa da ƙafa?
Kin taba abincin nan kin ji kamar an wanke kan mahaukaciya wannan abincin nan.
Abincin na kake ce kamar an wanke kan mahaukaciya? Wannan abincin ne kake ce ma kamar an wanke kan mahaukaciya?
To ina daɗi a wannan abincin? Ina daɗi a wannan abincin? Ni wajen ma zan fita in je in ci abinci na. Kin ɗauko abinci kina fyace majina, kina min atishawa akan abinci. Auren kaza mai wace bai ba wallahi.
Ta ƙara auki.
Dole in ƙara aure wallahi.
Wallahi ta ƙara auki. Umama ta zan yi.
Haba.
Malam Ladan, yaya aka yi wannan al'amari ya faru haka?
Na je zan kira sallah kamar yadda na saba. Ban kira ba sai na tarar da wannan akwati. Na gan shi da kuɗaɗe a ciki. In ci na ainihin ɗauka na tafi da shi gida domin shaida abin da yake ciki gaskiya ne. Ina buɗe shi, shi ne na tarar da gawa a ciki. Ka ji abin da ya faru.
Ranka daɗe, ni na san wannan abu. Au, ni na san wannan abu. Ka san wannan abu? Na san wannan abu.
Ni na kawo ƙaura daga ciki. Kai ka kawo ƙaura daga ciki.
Na kawo
ƙaura daga ciki. Ka tabbatar haka? San kira.
Na'am.
Maza ka tafi gidan ƙaura. Ka je ka ce Fati tana neman sa. Zo da shi yanzu. Maza yana neman sa a nan fatin.
Yeah. Shut up.
Miyana don haka miyo mu baya sarki yana, sarki yana, tunda sarkin miyana al'umma ba mu ba magana.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ƙauren duniya. A ƙaura, ko za ka iya ba mu labarin akwatin nan da kai?
Gaskiya ranka ya daɗe, ni ban san wani labari game da akwatin nan ba, kuma ko a taso ne ban ma taɓa ji ba.
Ba ka gane wannan akwati?
Kwarai kuwa.
Shitu, kai ne ka ce ƙaura ne i baka wannan akwati daga birni ka zo da shi.
Wannan zance da na malam kai gari ba ƙarya ce. Shi ya ba da kuɗi na soma na kawo mai.
To, ƙaura, ka ji abin da shi ce ci.
Na ji ranka ya daɗe.
To, ko za ka gaya mana yadda aka yi wannan akwati har gawa ta zo ta shiga?
Gaskiya akwati dai nawa ne, kuma gawa ni na saka gawa a cikin akwati, amma ba ni na kashe ta ba.
To, ƙaura, ta yaya aka yi gawar ta zo ta shiga cikin akwatin kuma ka ce ba ka kashe ta ba?
To, magana dai ta gaskiya, ranka ya daɗe. Hausa sun ce ranar wanka ba a ɓoyen cibiya. Wannan gawar da take cikin akwatin, wato da dare ina cikin gida, misalin ƙarfe 1 na dare, sai na ji an buga sallama. To ina fitowa sai na tarar da ita wanda na baiwar Allah da take cikin akwati. To ta roƙe ni ta haɗa ni da Allah da Annabi cewa ita a kan hanya take ta tafiya da kuma dare ya mata, take neman inda za ta ɗan ajiye hakarkarinta kan gari ya waye ta wuce. To, sakamakon doka da ka saka a cikin garin nan na cewa in ba ko ya zo gidan mutum ko da ɗan uwansa ne na jini, lallai sai ya kawo shi fada, fada ta san da zuwansa. Ni ko ban yi nauyin baki ba, Allah ya ma yawan rai. Na ce mata ga dokar da yake garinmu, kuma gashi yanzu dare ya yi, na san kuma gidan sarki a kulle yake. Ba yadda za a yi in zo da ƙarfe 1 dare in buga wa mai gari ƙofa. Na ce ta san inda dare ya mata. To da ta haɗa ni da Allah da Annabi ta nuna mun cewa kan gari ya waye asuban farko insha Allahu za ta tashi ta ci gaba da tafiyanta ba tare da wani ya san ta kwana gidana ba. To ni kuma ya na tausaya mata a wannan lokacin na ce to muka yi da sharaɗi cewa za ta kwanta zuwa asuban farko. To asuban farko ya yi sai na ji shiru. Ina shigar ɗakin da ta kwanta, na yi sallama shiru. Na buga baƙuwa na ji ba ta yi motsi ba. To a nan sai na tabbatar da cewa baƙuwa ta mutu. Na kira mai ɗaki na, shi ne mai ɗaki na ta bar shawarar cewa to a saka a akwati sai a samo kuɗi a sa a bakin akwatin mu kai masallaci. Ka ji yadda gawa ya shiga cikin akwati, saboda ina tsoron hukuncinka. Allah ya ma yawa rai.
Wannan ɗan iska ne ya nemi ya min shari ne. Allah ya kama shi. Wannan azzalimi ɗan iska.
To yanzu Malam Ladan, yi mana akwatin nan bugai.
Duba. Bismillah.
Da sarkin mu ya hana al'umma ba mu ba maga.
Ya ka ake ka nutsu mana, menene, me ake faruwa?
Dole ki ganni haka. Ina gawan nan da kika sa na ɗauka na saka ta cikin akwati.
Eh.
Ashe ba mutum bace, aljana ce.
A'udhu billahi.
Yanzu haka daga ƙofar mai gari nake.
Eh.
Malladan ya zo da gawan, mai gari ya ce a buɗe gawan, ana buɗe akwatin. Ba shi gawa ta miƙe ba, gawa tana miƙewa shikenan ta ɓace, yanzu ba a sa wani.
A'udhu billahi minash wai da ne ba ruwa ina bismillah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Malam, lafiya ka shigo gida kamar wanda aka biyo ka a guje?
Ai gwanda a biyo ka da a ce ga ina akwatin gawan nan. Aljana ce a ciki ba mutum ba.
Malam.
Aba, Alhaji, kawai kamar an wurgo ka ba sanarwa ba wani abun nan, kawai sai ka zo ka hau buga mun ƙofar gida.
Ka gaba na ba wannan ba da ya kawo.
To.
Magana alkawarin.
Eh to ai Alhaji, ka san yanayi na kuɗi. Wallahi na buga na kaɗa rawa kin ki samuwa sai ta ka ciwo.
Amma ka san sai da muka yi da sharaɗi da kai. Kuma na faɗa maka lalle lalle kakka yadda ka wuce wannan ƙa'idar.
Amma kai ka san yanayi na kuɗi. Wallahi shi yasa har yanzu da ban same ka ba. Na kasa ta yaya zan yi fuskance ka.
To bari ka ji in faɗa maka. Idan ka iya ruwa baka iya laka ba. Duk wata hanya da zan baka ni na san ta.
To Alhaji, da kake wani ɗaga jijiyar wuya akan ₦5,000, Alhaji.
5,000 ba ka ce? Ni kuɗi na ba 5,000 ba ne a wurinka.
Ba 5,000 ba, Alhaji.
₦50,000 ne kuɗi.
50,000?
Insha Allah.
A Alhaji, 50,000?
50,000.
A ₦5,000 na karɓa, Alhaji. Eh, yanzu ne ka tabbatar min da cewa azzalimi ne kai. In ba haka ba, oh, ma'anar sunan Ibrahim Karin kenan. Ni za a kara wa kuɗi? To wallahi 5,000 na sani.
Malam ƙaura ke. Bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne.
Alhaji Ibrahim Kari wani makahon kenan. Amma kuwa in ka tarar da wani makahon zuwa yake ɗibo duwatsu yana lissafowa, in ya burga cikin rijiyar da aka ji ruwa ya tumbul, kaga ko yayi wasa.
Ta haka ka bullo?
Eh.
To duk hanyar da zan bi in karɓi kuɗina, ni kuma zan bi ta. Ka ji giya a gurin mai
Aikin banza wai lalle a duwawu. Ai Alhaji, idan kana cin kasa ka kiyaye ta shuri.
Wata ƙasar ba? To banza kawai.
5,000 na sani. Ka je ma ba ma mai gari ba, kai a sa na bar gari. Eh.
Alhamdulillahi, na gode ma Allah da Allah ya nuna mana wannan rana, an yi biki lafiya, an gama shi lafiya. Mariya, ta kanki zan fara wannan magana don ke ce babba cikin gidan nan. Ga amarya ta nan Fatima, na auro ta na kawo ta gidan nan. Wato abin da nake nufi shine ina son ku zama ƴan uwa tsakanin ki da ita. Ba wani damuwa, ni ma hankali na sai ya fi kwanciya. Wato shi daman aure ana yin shi ne domin a ji daɗi na rayuwa, sannan kuma ibada ne. Kina ji na ai?
Ai wallahi mai gida, rashin zaman lafiya yanzu aka fara.
Ha? To ke Mariya, in ban da abinci ba, yaushe ne za ki natsi ne ki gane Allah ɗaya yake? Muna ni da ke fa, ni ban samu kwanciyar hankali ba. Na yi auren nan don in samu natsuwa, ki ce wai yanzu ne tashin hankali aka fara cikin gidan nan? To wallahi bari in nuna miki wannan. Wannan abin da kike yi ba daidai ba ne. Ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah, Mariya. A Fatima amarya. Ki yi haƙuri.
Kin san aure gaba ɗayansa lamari ne na haƙuri. Ni dai abin da nake fata shine ku zauna tsakaninki da kishiyarki lafiya, kuma ki bata girma a matsayinta na babba a gare ki. Yadda na gan ku yanzu nan ina tsakiya kuna zaune ɗaya a gefe na wannan a gefe, to haka nake fata ya shigo in same ku cikin zaman lafiya kuna cin abinci. Ni ma sai na fi samun natsuwa. Saboda haka a kiyaye, a yi haƙuri da juna. Allah ya taimake mu kuma Allah ya haɗa kanmu. Kina ji Mariya?
Lallai. Ai wallahi wallahi baka nemi zaman lafiya ba. Tunda dai har ni zaka ƙaro wa kishiya. Wallahi baka nemi zaman lafiya ba, na gaya.
Ga ƙaura.
Ƙaura.
Ranka ya daɗe.
Ka san wannan? Ko kuma in ce Alhaji Ibrahim. Ibrahim ne ya kawo ƙararka. Wai tsarin kuɗinsa 50,000 baka ba shi.
Ranka ya daɗe, na san magana ta kuɗi tana tsakanina da Alhaji Ibrahim Kayo. Amma ba 50,000 ba ne, naira 5,000. Akwai wani lokaci da na shiga wani yanayi gidana ba abincin da zan ci, ranka ya daɗe. Shine na tashi takanas na je har gidan Alhaji Ibrahim na same shi da kukana akan ya ranta mun kuɗi naira 5,000, ya ɗau 5,000 ya bani. To wannan 5,000 ɗin ita ce na sani yake bi na.
Allah ya taimake ka. Ina da ja. Domin duk maganganunsa da yi ban ji ya kawo maganar takarda ba. Mun yi rubutu da shi bisa yarjejeniya saboda karatun da muka yi na yaƙi da jahilci ya nuna mana cewa duk abin da za a yi mu yi shi a rubuce ba zai taɓa gogewa ba. Kuma na ce masa sai mun yi rubutu, ya amince aka yi rubutun nan, na saka hannu ya saka hannu. Allah ya taimake ka, kaji yadda muka yi.
Yanzu kai Malam Ibrahim kana da shaida?
Allah ya taimake ka, ai duk inda zan je ina tafiya da tawa.
Karanta mana takardar nan, buga takarda.
Rashin nufi wani takarda abin ta ɗauke da ni Ibrahim Kari na ba wa ƙaura bashin kuɗi naira 50,000.
50,000? Wallahi ba haka ba ne.
Ranar 10 ga watan 6.
Kai, takardar nan ban yadda da wannan takardar ba. Allah ya ma yawan rai. Wannan takardar ta bogi ce. Kuma takardar ni ma ina da nawa kofin takardar, ban yadda da wannan takardar.
Ga ƙaura, ga ƙaura.
Ga nawa na, ranka ya daɗe.
Ranka ya daɗe, wani takardar abin ta ɗauke da shi duka abin da aka sa a cikin ta abu ɗaya ne.
A ban yadda ba, ranka ya daɗe. Wannan takardar kai kun haɗa baki ne da Alhaji Ibrahim Kari dan a ƙara mun kuɗi ni ƙaura. To ranka ya daɗe, ni ban san wata 50,000 ba, 5,000 na sani, ranka ya daɗe.
To dama da shi magatakarda aka yi magana lokacin da kuka yi wannan takarda yana gurin?
Na yadda zan ba da 50,000, amma ranka ya daɗe sai a ban lokaci kamar mako guda, idan Allah ya bani a cikin mako ɗaya zan kawo kuɗi.
Ƙaura, muna buƙatar 50,000 ka kawo mana ita a wannan fada, za mu baiwa mai ita.
Shikenan, zan kawo in Allah ya yarda.
Kuma kar ka saba ba.
Na gode ya Allah ya taimake ka. Na gode.
Ayye mama, ayye mama.
Haba fa, dan Allah me haka? Haba dan girman Allah, wannan wani irin abu ne? Ina ɗaki kin watso min ruwan wanke-wanke a ƙofar ɗaki, kin zo kin watsa min shara, me haka? Me haka dan girman Allah?
Yanzu ma kika fara gani, ba mijina kika ce zaki aura ba?
An auri mijin naki da kin sai da zaki riƙe mijin ai da ba zai je karo miki.
Ni kike gaya wa
An gaya miki.
Kai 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 kai. Kika mari matata?
Mariya? Fati? Yi shiru, yi shiru, yi shiru, yi shiru, yi shiru. Me yake faruwa haka?
Ina ɗaki ta watsa min ruwan wanke-wanke a ƙofar ɗaki. Ban yi magana ba ta zo ta watsa min shara, na fito ina mata magana ta ma.
To wallahi Mariya, ba zan jure wannan abin da ke ma cikin gidan nan ba.
Wallahi a kanka zan iya kashe ta.
Kisa?
Kisa.
To ba zan bari wannan abin ya faru a cikin gidana ba. In dai akan Fati ne. Ki haƙuri kin ci. Kin ci Fati.
Ai yanzu ma ka fara.
Ina zuwa. A tsaya, ki tsaya a nan. Ban ce ki bi ni ba, ina zuwa. Mariya, daga yau abin nan ya ishe ni haka. Saboda haka takardar ki na sake ki saki ɗaya. Karba ki tarkata kayan ƙazantanki. A koma gidan tsohuwa kuma a je a ci gaba da karanta a can.
Akan wannan banzan zaka sake ni?
Kar ki ƙara ce mata banza.
A'a. Mariya, me zan gani? Dukan ki yayi? Ina magana kin yi shiru, dukan ki yayi?
Saki na yayi.
Saki! Abin da ban taba gani a rayuwata ba, ban taba ko yaji a gidan nan ba. Mu gani. To oho, gashi nan da jan bairo. Mai gida!
Na'am. Ya aka yi?
Zo ka ji abin da yake faruwa.
Me yake faruwa?
Yar birni ya auro.
Yar birni?
Ya ce ni ƙazamiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga mai gida.
Wai ta yi boko, yar birni ce, shine ya auro ta. Gashin ta har nan yar iska ce ma.
Rike abaki. Rike abaki, inna lillahi wa inna.
Ya zo ƙarshe. Wai auren ma yanzu aure ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za a ce wai sai yarinya ta yi karatun Yahudanci. Allah ka bi mu haƙi na kan yaron nan. Wallahi tallahi dan liti, dan liti ka ci amana na dan liti.
Mai gida, kada shiga daga ciki, kar makota su ji ai mana dariya.
Dan liti ya ci amana na.
Mana ka shige. Ke.
Dan liti ya ci amana na. Allah ya isa dan liti. Allah ya isa.
Shiga. La ilaha illallah, to ni da me ma zan ji ne? Kai.
Ƙaura. Ƙaura.
Sannu buɗe.
To shi baban naki ma mun je gida an ke mu baya. Kuma ni ban san ƙaura da yawo ba fa. Ah, ai gashi nan ma nan. Sannu sannu. Sannu fudu. Sannu sannu. To jodo ɗum ko? Jodo.
Jiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ƙaura. Ƙaura ke.
Salam.
Haɗa ƙaura. Tunanin mai kike haka?
Kai. Ai kaman ka san na cikin nazari. Ya aka yi na gan ku haka kuma?
Da ba za ki gan mu haka ba ƙaura.
Me wannan?
Wallahi in gaya maki fudu ya tafi kiwo yau da safe. Maciji ya shige shi.
Maciji?
Alƙur'an maciji ne ya shige shi.
Maciji ne ya cije shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙaura, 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 ga ƙaura, ga ƙaura, jama'a ga ƙaura.
Ƙaura, ya na ganka da ke da mutumin naka haka?
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Akwai damuwa. Wallahi na kawo karan manga Fulani ne. Idan fa ba a shiga tsakanina da manga Fulani ba, za a yi wata karamar yaki a garin nan. Wallahi.
Haba ƙaura. Me ifara haka za a yi? Manga.
Ranka shi daɗe.
Menene ifara haka ake nema a yi yaƙi a wannan garin nawa?
Ranka shi daɗe, abin da ya faru dai ina zaune a ruga ranar da sassafe shekara 2 fa da suka wuce kenan. Ya kawo yaron shi, ya kawo shi kiwo. Ya kawo yaron shi kiwo, na karɓe shi hannu bibbiyu. To mu kuma dokanmu in aka kawo mu kiwo. Ranka shi daɗe. Yaro yana shekara 1 Za mu nuna masa saniyan shi, za mu sai kaga saniyanka. Wannan shine sanuwanka. Idan wani abu ya faru da ita, ya rage naka. In ka ga dama ka kama ka kai wa iyayenka, babu ruwanmu. Yaro shekara 1, shekara 2, sanuwarsu guda biyu na nuna mashi, kuma sanuwar duk sun mutu. To yanzu kuma shi ikon Allah ya tafi kiwo, sai mashiji ya sare shi. Mu kuma mun gama iya gargajiyanmu, ba mu gane menene magani ba, shine na kawo mashi na ce kashi asibiti. Shine fa kaga ya kwaso ni ya kawo ni wurinka.
To ƙaura, haka aka yi?
Ranka ya daɗe. Ai ba haka aka yi ba ranka ya daɗe. Ta yaya za a yi maciji ya cije yaro? Ba a yi jiyan yaro a riga ba kuma ba a kamun saniyan yaro ba a cewa shanun yaro sun mutu duka. Da me zan yi jinyan shi? Ina zan samo kuɗin da zan je in yi jinyan shi?
Ka Hudu.
Na ranka shi daɗe.
Kayan kiwo an baka shanu, an baka shanun nan guda biyu?
Ya haka ne.
Ai, ƙaura kaji.
To ranka ya daɗe, ni da wanne zan je ranka ya daɗe? Ga kuɗin Ibrahim Kari ₦50,000. Ina shirin dama na tashi takanas ta Kano na je rigan saboda na je na kama saniyan Hudu. Da wannan kuɗin saniya in na sai zan biya kuɗin Ibrahim Kari. Shikenan sai gashi nan da yaro ya zo min da yaro wai maciji ya cije yaro ko kuma shi ya kasa yin jiyan yaro. Ni a nan ina zan samu kuɗin da zan yi jinyan shi? Wallahi ba za ta saɓu ba. Gaskiya.
Ƙaura.
Ranka ya daɗe.
Babu abin da ya fi zaman lafiya a duniya daɗi.
Haka ne.
Kuma kaga wannan ɗan Fulani wanda Bafulatani ba shi da laifi. Ya biya yaronka haƙƙinsa. Kuma waɗannan abubuwa mun tambayi ɗanka kafin Hudu, ya ce lalle an ba shi shanu kuma shanu sun mutu. Sai ka ga magana ya ƙare. Duk abin a jikin kai.
Gaskiya ranka ya daɗe, to ba mun adalci ba ranka ya daɗe.
Waye bai ma adalci ba, ni ko ko a?
A'a, ina nufin shi Manga Fulani bai mun adalci ba ranka ya daɗe. Ba shanu kuma ga yaro ga jinya.
Hudu, sannu fa, sannu Hudu.
Abin da zan ce ni.
Allah ya ƙara lafiya.
Ga ƙaura.
Salamu alaikum.
Ba zan amsa sallama. Wallahi ba zan taɓa amsa sallama ka ba. Azzalumi kawai. Ka kiyaye haɗuwanka da wala kiri wallahi.
Haba malam ƙaura, me yayi zafi ba wuta ba. Kwantar da hankalinka. Wallahi ni ba azzalumi.
Sai ka manta.
Dauda, kai ne haka?
Ka ga ɗan albarka.
Yawa Dauda.
Sannu da zuwa, ka ce kana hanya.
Dauda, mutanen birni. Sai Allah.
Baba, lafiya kuwa?
Ina lafiya Dauda. Ina lafiya. Ai bayan tafiyar ka na shiga wani yanayi Dauda. Wallahi na shiga haɗari mai wahala sosai. Wallahi. Ina ƴar uwanka, na ki kai karatu bokon nan. Wallahi ƴar uwanka da na je na aurar da ita, Mariya, mijin ya je ya sake ta, yanzu haka tana gida. Ya mata kishiya da ƴar boko. Ya sake Mariya wai kazamiya ce kuma jahila ce. Haka zalika ɗan uwanka Hudu. Na ɗauke shi na kai shi rigan Fulani ya je yin karatu don ya tara mun shanu. Wallahi Hudu yana nan yanzu maciji ya ci.
Baba, kar ka damu, ka daina kuka, insha Allahu tunda dai na dawo komai zai yi daidai.
Ai dole in yi kuka.
Malam Ƙaura, kwantar da hankalinka. A gaskiyar magana, ₦5,000 na baka rance. Amma akwai dalilin da ya sa na maka haka. Sakamakon kasancewa mun yi mun yi da kai, ka daure ka yi ƙoƙari, ka yi wannan karatu na yaƙi da jahilci. Ka ƙi. Lalle shi jahilci babbar cuta ce. Domin magana daga bakin da baya ƙarya, ya ce, "Al-ilmu faridatun ala kulli muslim." Sa'an nan a cikin littafin da ya fi kowane littafi kyau, littafin da ya fi kowane littafi inganci, ya ce, "Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin."
Lalle idan haka ya tabbata, jahilci ana neman tsari da shi. Amma tun da yanzu haka ne, zan ɗauki ₦45,000 zan ba ka. Ka cika ₦5,000 ya zama ₦50,000. Ka kai ma mai gari a ba da bashi. Amma ba na yi haka ba ne don in zalunce ka. Ba na zalunci, ba zan zalunce ka. Domin Allah ya ce inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. To ba zan so haka ta kasance a gare amma ka yi haƙuri.
Allahu Akbar, in dai haka ne na tafka babban kuskure. Wallahi na yi kuskure a rayuwata, na yi kuskure, ya Allah ya Ubangiji. Allah ka yafe mu. Yaron na kore yaro na saboda karatun boko na kore shi a gidana. Ashe ni ne zan gida na sani har ina cewa Dauda zai yi da na sani.
Baba, bayan ka kore ni, Malam Yusuf Khalid ya ɗauki nauyin shi ya ɗau nauyin karatu na, ci da sha na, tufafi na, har na gama karatu na samu aikin yi. Ya nema mun aiki a kamfani, sannan kuma yanzu ina aiki suna biya na. Kuma ka ga wancan motar? Mota ta ce.
Yanzu kai ne da wancan dan kareriyar mota, Dauda.
Mota ta ce, kuma na zo in ɗebe ku ne mu koma birni in sa ku a makaranta.
Alhamdulillah, yanzu Dauda kai ne da wannan motar. Lalle karatun boko ta ma rana, Dauda. Karatun boko ta ma rana, saboda haka ni yanzu na riga na yanke hukunci. Da ni da ita Mariya da kanin naka Hudu, kai har da kajin gida na duk za mu karkasu mu je neman ilimi. Na gode Dauda, ba abin da zan gaya ma. Ibrahim Kari, Allah ya bar zumunci. Allah ya bar zumunci. Na gode.
Yeah, what's up? How you doing?
Ga ƙaura, ga ƙaura.